Akwai wani bawan Allah, ina yawan ba da kisarsa saboda daga cikin abin da na ɗauki ibra, na ɗauki izina daga shi, akwai rayuwar wannan bawan Allah. Mutum ne mai addini, balma kana iya kiransa malami dan yana karantarwa. To amma sai ya zamanto ya bar garinsu, ya bar uwarshi kusan tsawon shekara 15 zuwa 20. Ina tun da bata san ma ina yake ba, har daga ƙarshe ta gano inda yake. Ta nemi ya zo, ya ce zai zo, ya ƙi zuwa. Tun ba ta da nambar waya, kai a dalilin sama ita ta fara riƙe waya, ba ruwanta da waya, sai a dalilin shi ta yi waya, saboda tana so ta dinga magana da ɗanta. Sai ta kira, ta kira, ta kira, ba zai ɗaga ba. Ta kira, ta kira, ta kira, ba zai ɗaga ba. Ranar da ta yi sa'a ta same ta ce, "Wani, ka zo mana in ganka." Ita fa ba wai ya kawo mata wani abu ba, a'a, su yi ido huɗu, shi wannan bukatarta ta biya. Amma ya ƙi je, har ta kai matakin da ta kwanta jinyar ajali, ta yi ta sawa ana buga mar waya har aka same shi. Ta ce, "Wani, ba ni da lafiya, baka sani ba ko ajali ne, ka zo mu gana da kai, in ya so ka koma, ni ko kwana ɗaya ko biyu ka zo ka yi mun sai ka koma." Ya ce zai zo, bai zo ba. Bayan kwana 6 da wannan wayar tasu, Allah ya mata rasuwa. To muhallin shahid shine a rayuwar shi an yi yayi ta neman yadda zai succeeding, neman yadda zai wato zai ainihin wato samu rayuwarsa ta inganta, amma abu ya gagara. Ni ɗin nan na san waɗanda suka haɗa ma jari ya fi na naira miliyan 5, amma wallahi tallahi duk abin da aka haɗa masa sai ya watse. Shine sai wata rana nake wa wani daga cikin wanda na san ya san shi kuma haka suke magana, nake ce masa, "Ni kan me yasa kuka bar wani ne a tambaɗa haka? Kai wane kana da shi, wane ma yana da shi, wane ma Allah ya hore masa, kuma haka kuke da shi. Ta ya za a yi ku bar shi haka yana ta tambele? Ku ji tsoron Allah, ku taimaka wannan." Sai wannan bawan Allah ya yi dariya, ya ce, "Malam kenan." Na ce, "A ba maganan dariya ba ne, magana ce da gaske nake." Ya ce, "Malam kenan." Na ce, "A magana na gaskiya fa nake ma." Ya ce, "To malam, tun da ka kawo wannan maganan, bari in faɗa maka wani abu." Ya ce, "Ka ga wane?" Na ce, ya ce, "Mu ma kafin mu gane matsalar sa mun sha wahala, mun yi, mun yi, mun taimaka, mun haɗa, mun yi kaza, mun yi kaza, duk abin da muka yi kuma mun bincika mu gane wacce matsala, wacce harka yake ta banza wanda take iya lamushe mishi arziki, mun kasa ganewa. Shi dai ba manemin mata ba, shi ba dan shaye-shaye ba, shi ba kaza ba, abin da yake, amma abin da ke hannunsa ya ki zama. Da muka tashi sai muka fara bincikar ina ne tsatsonsa, ina ne asalinsa, sai muka gane ɗan gari kaza ne. Su waye yan uwansa? Muka gano su wani. Muka tambaye su menene tarihin wani da suka sani. Suka ce, "Wani, wani, ai Allah wadaran wani." Suka ce, "Inna lillahi, me ya faru?" Shine suka ɗauko labarin yadda suka ƙare da uwar shi suka karanta mana. Daga nan sai muka gane a ga sirrin tambaɗewar shi da lalacewar shi. Shi yasa duk abin da za ka yi masa ba zai taɓa yin albarka ba, ba zai taɓa zama ba. Shi yasa don haka mu ma muka haƙura muka rabu da shi.